Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, Allah madaukakin sarki shine masani mai kewaye da sanin komai. Ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Allah ya san adadin dukkan komai, sannan iliminsa ya kewaye da dukkan sumun komai. Ya ba zai zama haka ba, tunda shi ya halicci halittarsa, ya san kuma me ya halitta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye da sanin komai, haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwar ɗan adam ita ma take kewaye da dukkan wasu zikirai, wanda idan ya motsa zai ga a wannan lokacin akwai abin da ya dace ya faɗa. Akwai zikiri wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta shi ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallama, wanda ake yin sa ne wato lokaci zuwa lokaci. Akwai zikiri na safe, kuma akwai na maraice, wanda mutum zai karanta asbahna wa asbahal mulku lillahi, ga su nan da yawa, wanda kuma zai yi amsina wa amsal mulku lillahi, gashi nan da yawa. Sannan akwai zikiri wanda kuma a'a, wani hali ne yake sawowa ka samu kanka a ciki sai ka yi wannan zikirin. Kamar yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake cikin kunci da bakin ciki, addu'arsa ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko la ilaha illallah al-halim ghafur, gashi nan haka. Ko kuma a'a, wato abinci zai ci, ga abin da zai ci, zai fita daga cikin gida, ga abin da zai faɗa, zai shiga cikin gida, ga abin da zai faɗa, zai hawa abin hawa, ga abin da zai ce, zai sauka, ga abin da zai ce, zai sa sabuwar riga, ga abin da zai ce, ya yi sabon abin hawa, me zai karanta, ya sauka waje wanda yake baƙo ne shi bai san wajen ba, ya sauka, me zai karanta a garin da bai san shi ba. Dukkan wannan tana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai zikiri akan haka. Zai yi tafiya, ga abin da zai karanta, idan zai dawo, ga abin da zai karanta. Kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware wato irin abin da zai karanta. Malamai sun yi littattafai da yawa akan haka, tsakanin waɗanda suka yi manya da ƙanana, akan yadda ɗan adam zai duba irin waɗannan abubuwan daidai da buƙatarsa, wato ya ringa karantawa. Sannan akwai kuma zikiri wanda aka yi shi sakakke ne, ɗan adam ya yi shi kar ya gaji da shi, duk lokacinsa maimakon ya bar shi a banza ya tafi sai ya ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanallahi walhamdulillahi tana cika ma'auni, ko kuma tana cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Duk lokacin da ka samu dama sai kai ta yi. Manzon Allah ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana ɗaya sau 100, za a kankare masa dukkan zunubansa ko da ya kai misalin kumfar kogi. Ba iyakance ba, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Manzo Allah ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, za a bashi lada kamar ya yanta wuyayi na ƴaƴan annabi Isma'ila guda 10. Sannan za a ɗaga darajarsa 100, za a ya kankare masa zunubansa guda 100. Sannan babu wani mutum a wannan ranar da ya fi shi ƙarin lada sai wanda ya yi irin abin da ya ko kuma wanda ya karanta abin da sama da haka. Kaga za ka iya yin sama da haka kenan. Saboda haka a kowane lokaci akwai irin wa'annan abu. Sannan ga istighfari. Istighfari ana son ɗan adam ya lazumce shi. Manzo sallama kowane lokaci ya ce ina neman tuba ga Allah madaukakin sarki sau 100. A cikin wata ruwaya sau 70 mutum ya yi istighfari, ya yi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ga neman gafara, istighfari yakan jawo abubuwa da yawa, yakan jawo ruwan sama, wanda Allah bai bashi haihuwa ba kai jawo wannan, wanda yake da mukuncin arziki Allah madaukakin sarki yake sauka masa da arziki, yakan ƙara abubuwa da yawa duka. In kana da damuwarka, istighfari yana taifar da ita. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, uwa uba, mutum ya tayi, ya tayi, ya tayi, ya tayi, albarka ta cika ka, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya tafiye da dukkan damuwarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Domin idan kana yawaita salati ba za ka zama damuwa ba, za ka zama zero tension, ba ka da wata tashin hankali. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga darajarka, albarkarka za ta yi yawa. Duk mutumin da yake yawan salati, ɗan uwa, sai a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Amma wato Akwai wani abu shine duk lokacin da aka ce da kai ga zikiri, to kai ƙoƙari ka san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a wannan lokacin, ka riƙe shi, domin wannan ita ce sunnar, sannan kuma shine dacen, shine dacen. Ɗaya daga cikin Ummul mu'minin, Allah ya ƙara raham, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Juwairiya, ta zauna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da asuba ya fita. Da manzon Allah ya fita ya je bai dawo ba sai bayan yayi sallar walaha. Tana zaune tana ta yin zikirinta, tana ta yin zikirinta. Sai ce, tunda na barki kina halin da kike kina zaune? Ta ce eh. Yace na san kalmomi guda huɗu, wallahi idan kika da abin da idan kika faɗe su sun fi gaba ɗaya wannan zaman da kika yi na awanni gaba ɗaya sun fi su. Guda huɗu kawai: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya fi wannan wajen awa 3 ɗin da ta yi tana zaune ko awa 4 tana ta yi, tana ta yi. Wannan kawai guda hudun, kalmomin guda hudun sun fi wannan. Kaga wato ita koyarwa dacewa ce da na manzo Allah sallama shine abun. Saboda haka a nan alkhairin yake, a nan abin yake. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya ce kai ƙoƙari duk abin da zaka yi kaga ka dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace da duk abin da zaka yi idan ba na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba kai, ko a ce ga wani ka hada shi, to idan ka hada shi ba zai fi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba. Ko dai ya zama na cewa ya fi na ma'aiki, wanda ba wa shawarakin da zai ce wani ya zo da wani abu wanda ya fi na ma'aiki, bana tunani. Ko ya ce a'a, ya yi daidai da na ma'aiki, bi ma'ana ya zama sa'an ma'aiki kenan, ba zai yi ba. Ko kuma ya ce ƙasar da ma'aiki yake. To astaghfirullah, ko yanzu nan na ɗauko dala 100 da naira 100 na ce ɗauki, ba za ka kalli dar naira 100 ba, dala za ka ɗauka. Saboda haka mun ma yana da kyau ɗin kenan. To saboda haka sai kai ƙoƙari ka ga cewa ina koyarwar take, sai ka yi shi, saboda nan ne dacen yake, nan ne kuma yake da cewa abin da aka ce ka karanta ɗin. Domin manzo sallama mai shari'a ne, shari'a nan ta wajen Allah ake take. To Allah ya ce da manzon Allah, ka ce da bayina su karanta kaza lokaci kaza, idan sun samu abu kaza su yi shi. Yan uwa, yana da kyau mu ƙoƙari iya ƙoƙarin mu mu haɗa wato zukatanmu da Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda za mu ringa ƙoƙari kowane lokaci zama zami me zami mu san me ya koyawa shari'a akan wannan abun, me za mu faɗa idan za mu fita, me za mu ci idan za mu dawo, me za mu ci. Sau da yawa, sau da yawa mutum saboda irin wani abu da yake karantawa kafin ya fita, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke masa damuwar da bai santa ba, bai san wani abu akan ta. Akwai wani daga cikin bayan Allah da aka ba da labarinsa cewa lokacin da zai fita daga gida ya karanta addu'ar da ake karantawa: bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ya kama hanya ya fita. Yana tafiya dabbarsa sai ta ringa abin nan rawa, tana cirjewa. Yayi yayi duk abin da yake so yayi, ta ƙi yiwuwa. Saboda haka a nan ya gama ɓata lokaci tukunna bai isa inda yake so ba. Lokacin da ya isa inda zai kai wajen, sai ake faɗa masa, Allah ya taimake ka baka zo da wuri ba, aka ga musiba kaza ce ta faru kafin ka zo. Sai ya san cewa lalle wannan abin da ya karanta shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya sakhare masa, ya hore wa dabbarsa da kattaba shi ya je inda wannan bala'in zai same shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu, mu iya ƙoƙarin mu, mu haɗa zukatanmu da Ubangiji Maɗaukakin sarki, sannan mu nemi waɗannan littattafai wanda suke koyar da waɗannan zikirai ɗin, mu ƙoƙari mu riƙe shi, mu karantar da sharta shi, mu karanta wa 'ya'yanmu, haddar da su su ringa karantawa, domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya gyara zukatanmu. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya tsarkake zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa zukatanmu da Ubangiji Maɗaukakin sarki. Duk inda yake da akwai Allah, Allah ka sa zukatanmu su je wajen. Duk inda babu Allah, Allah kada ka sa zuciyarmu ta je wajen. Allah kai mana albarka, ka albarkaci iyalinmu. Allah ka sanya albarka a ƙasarmu. Allah ka sanya albarka a cikin garinmu. Allah ka sanya albarka a duk inda muke. Allah ka yaye mana dukkan wani kunci da fatara. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Iyayenmu da suka gabata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Su kuma waɗanda suke da rai, Allah ka inganta lafiyar su. Allah ka sa da mu da su idan tamu ta zo mu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.